Waɗannan maganganun shine sai na ga wani mahassadin malami, wani ɗan baƙin ciki da hassada ta mai katutu, yana goyon bayansu, yana nan Najeriya, ɗan Kano. Wai shi yana goyon bayansu, duk abin da suka faɗa gaskiya ne. Yana goyon bayan su ci gaba da cin mutuncinmu, su ci gaba da cin mutuncin malamanmu, su ci gaba da tsine mar ƙasarmu, yana goyon bayansu saboda baƙin hassada da take damunsa. Shi ba yadda za a yi a yi nan sai ya zo ya yi nan. Yana tuhumar malaman da suka yi magana da son zuciya da son rai. Duk abin da malamai sai ya ce biya su aka yi. To ga ƙalubale da zan jefa maka kamar haka: in dai don Allah kake yi, ba hassada ce da bakin ciki yake damun ka ba. Kafin cikin waɗanda duk suka yi magana, ba wanda yi magana da ta yi zafi kamar ta mutum biyu akan wannan matsala ta Najeriya da Nijar. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara masa lafiya. Duk haƙurinsa, duk rashin sa bakinsa akan al'amura, bai cika surutu ba kamar yadda mu muka saba surutu. Mu kullum sai mun yi surutu, shi ko baya yi. In kaga ya buɗe baki ya magana akan abu, ta kure ne. Amma haka ya fito ranar Juma'a sai da ya magana akan wannan matsalar, ya jefa ƙalubale da irin malaman Nijar da suke fitowa suke maganganu na rashin ya kamata akan ƙasar mu da malaman ƙasar mu. In dai don Allah kake yi, dan me yasa baka yi wa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo raddi ba? Sai ka tafi kusan kwata ka ɗauko wani, ka ɗauko wani, waɗanda suka yi magana akan Nijar. Ga ɗan uwanka nan na kusa da kai, in dai da gaske kai ka tabbata mai gaskiya, ka fara mai raddi, ka ce abin da Dr. Sani Umar i kuskure ne, dan shi ma bai goyi bayan abin da 'yan Nijar ɗin suke yi ba. Prof Mansur Sokoto, Allah ya saka mai da alkhairi, shi ma ya ran Juma'a kutubar sa kenan mai tashi taken kishin ƙasa akan abin da ya tattauna kenan tsantsa. Dan me baka yi masa raddi ba? To malam, bari mu gaya maka wasu maganganu kamar haka. Duk irin maganganun da kake yawan faɗa na zagi shugabanni da kake tamawa wasu ƙasashe, muna kallon ka. Kuma daga cin abin da wato kake yawan faɗa shine wai ta yaya wannan gwamnatin a yanzu da ake karkashe mutane ake kaza, duk matsalolin da ake faɗa babu wanda babu. To abu na farko, bari mu gaya maka, kowa ya sani in har matsala ne, ba waɗanda suka jefa mutane a matsala kamar ku. Mu ba mu yi Muslim Muslim ticket ba, ba mu yi Bola Ahmed Tinubu ba. Ku kuma da kuke Kano, kun ji karatun Malam Jafar, Allah ya gafarta masa. Malam Jafar ba kashedin da bai wa mutane akan Tinubu ba kamar yana raye. Mun ɗauko bidiyoyin mun yaɗa su, mun ja kunne kar a zaɓi mutumin nan. Ku kuka zo kuka kafe sai kun kawo shi, kuka ce a kawar da komai a kallon musuluncin. To yau ridda ya yi da yau ka dawo kake suka shi? Ko har yau yana na a musuluncin da kace a ƙyale komai a kallon musuluncin? Ko kada a wancan lokacin kuɗi ka karɓa ka tallata shi, don haka duk dalilan da Sheikh Jafar Mahmud Adam ya kawo kuka yi watsi da su, kuka ƙyale su, kuka zo sai da kuka zaɓo wannan bawan Allah lungu da sako, duk wanda ma ya ce baya yin shi sai kun yaƙe shi, har kafirta mu sai da kuka yi a wannan lokacin. Kuka bijirewa duk maganganun da Malam Jafar ya faɗa a lokacin. Ba ku fahimci maganganun ba ne, ko kuwa ba ku san kasusuwan ba ne sai yanzu? A'a, dalili shine dama ka sha faɗe da bakinka cewa ba zai yi ku zo ku sha wahala ku kafa gwamnati ba kuma a zo ba a yi da ku. O dama kun yi ne don a yi da ku, ba don Allah ba. Dama ba don Allah kuka yi ba, ba a yi in don Allah ka yi ba ruwanka, ka yi ka isar da saƙonka. Suna nan duk fatan alkhairi da addu'ar da za ka yi ma gwamnati za su zazzage ka, kuma su suka kawo gwamnati. Kuma ku zo kuna taya wasu 'yan ƙasa suna zagin ƙasar mu, suna zagin shugabanninku, shugabannin da ku ne suna kawo su, ko kuka tsaya lungu da saƙo kuka shiga sai da kuka kare su. Mu ce mutumin nan matar shi Kirista ce, kuka ce an ji ai shi musulmi ne. Mu ce mutumin nan baya ƙauna arewa, sai yanzu da za ka zo kana magana wai kishin arewa, a lokacin da 'yan arewa mutum biyu ne, da Atiku Abubakar da Kwankwaso, aka murje aka ƙi zaɓar su, aka bushe ido, aka ce 'yan ɗan arewa ne ya gama, ɗan kudu za a bawa.
Kuma ku kuke ba da wannan kariyar. Wallahi ya tabbata cewa ba dan Allah kuke yi ba. Ko dai kun yi ne a wancan lokacin kuka watsar da maganganun Malam Jafar, kuka karɓi kuɗaɗe aka biya ku dan ku zo ku yi wannan abun, kuma yau tun da ba dan Allah kuka yi ba, an zo an yi watsi da ku. Ko kun yi ne dan mukami, dan in an kafa gwamnati a kawo muku mukamai, a raba muku mukamai, dan kuna tutiyar kun yi boko, kun yi karatu, kun waye, kuma an kafa gwamnatin ba a ba ku komai ba, shi sa yau kuke sukarta. To mu ba za mu soke ta ba, kuma in ta yi abin yabawa za mu yaba mata, kuma ba za mu yadda wani ɗan ƙasa wata ƙasa ya zo yana zaga mana shugabanni ba. Dan in mun bar wannan ƙofar, in yau wanda ba ma so ne a kujerar, to gobe wanda muke so ne zai hau kujerar. Ba gaskiya ba ne? In ba ma son shi yau, amma mun ba da lasisin a zage shi, to gobe kuma wanda muke so ne zai hau. Kamar ka ba da dama a zagi baban wani ne, wata ran baban ka za a zaga. Da haka mu ba mu yadda ba. Kuma ƙasar mu Najeriya, bayan Makka da Madina, ba inda nake so duk duniya kamar Najeriya. Dan duk wani achievement da na yi, da na samu a rayuwa ta, Najeriya da yi shi. Ni kuma ko mutuwa, wallahi na fi son mutu a Najeriya. Wallahi ko in ba dole ba, ni ko Makka da Madina ban son mutu a can. Na fi son in mutu nan Najeriya wallahi. Ai in dai kun yarda Bola Ahmed Tinubu an kawo shi ne dan musulmi, dan kalmar Islam, ai shi yasa alkhairin Allah ya kai wa Malam Sani Yahaya Jingir. Shi har yau bai dawo ba. Shi tun da ya gabas ya yi, har yau bai dawo ba. Dan ka gane shi kawai ina nan akan ra'ayinsa, shi da gaske kalmar Islam din ya kalla. Amma ku da yake ba kalmar Islam din ku kalla ba, gashi nan tun ba a je ko ina ba, kun ga kuna ta surutu. Ai mun ce da musulunci ba shi ba ne, yan siyasan su maslahar su kalla, ba musulunci ba. Kuka ce ƙarya muke yi. In dai kan musulunci ku kalla, ai bai kamata ko me aka yi ba ku koma kuna aibatawa, kuna zagi, kuna suka. Wannan musuluncin ai yana nan tare da shi, to a ci gaba da daga mai kafa dan shi. Eh, haka ne mana, a ci gaba da daga mai kafa dan shi, tunda ai har yau musulmin ne. Ko yanzu kuna nufin yanzu gobe za ku warware fatawar ku? In an zo gobe ba za ku yi Muslim Muslim ba, za ku yi Muslim Christian ne, abinda wasu suka yi kuka zarge su. Muna nan muna jiran ku. Idan kuka yi Muslim Christian, baya kuka ci ko gaba? Sannan sai maganganun da